بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. A yau muna 15 ga watan Al-Muharram, hijira 1446, 21 ga watan 7, 2024. A kamar da ake gani, mun samu zuwa wannan gari na Jos a wannan jiha ta Filato, kuma a wannan hedikwata tare da babanmu. Mai gabatarwa ya yi kuskure, zan gyara masa shi. In muka zo wajen malam, wajen uba muka uba muke ɗaukansa, kuma uban ne malami kuma shugaba. A duk tafiyar da babu shugabanci, ba manya, ba uba, to babu nasara a cikinta. So mu mun koyi sunna ne daga gurinsu. Su muke hangowa shekaru 30, 40 akan mambari suna wa'azi, muna zaune muna kallo. Wannan aikin wannan irin cikin aikin ku ne. Ƙoƙarin nan da kuka yi da haƙurin nan da kuka yi, mu ma shi ya ƙara mana haƙuri da juriya. Ba irin matsalar da fuskanta ba da barazana iri-iri a Kano, har Allah ya sa manyan majalisoci da suka daɗe, irin Triumph, irin gidan Alhaji Yusuf Fantiya, dan gidan Alhaji wato Ibrahim Bulbula da sauran Ibn Kantansu, majalisin Triumph, wasu gurare da aka sha gwagwarmaya, gidan Alhaji Isa Jega da makamantansu, wuraren da suka dage har aka kafa sunna waɗannan gurin duka, da Alhaji Musa Fage, Allah ji kansa, kwanan nan ya rasu, da makamantansu. Da haka Sheik, ƙarfafa gwiwa ne akan aikin da ake da kuma jajircewa da ake da tsayawa da ake ci gaba da haƙuri. Kullum ku kuke cewa a yi haƙuri. Mai aikin da'awa, mai aikin karantawa, mai aikin wa'azi, mai kira, mai gyara, da dama kullum a cikin gwagwarmaya ake. Wani ya liƙa wani hoto na irin malamanmu na zaure da suke karantarwa littattafanmu na fikihu da na lugha da na hadisi da na fikihu, sai ke cewa kaga malamai irin na Allah, ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da rigima, suna zaure suna ta karantar wasu. To bai san aka bi wannan an kashe musulunci ba. Ai manzo Allah ba zama ya a zaure ya ce ku zo in karantar da ku. Manzo Allah ya je kasuwa Suqu Okaz yayi wa'azi, ya tafi Ta'if tare da rakiyar mutum guda, an biyo shi da duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kogo da yau in zaka haushi sai kai awa 8, Garu Thawr. Ya shiga Jabalin Nur ya yi kwanaki, in zaka haushi akalla in baka da nauyin jiki sai kai awa 2, 3, duk domin ya yada musulunci. Ya yi hijira, an kai masa hari har cikin gidansa da hakkan gadansa, an je da nufin a kashe shi. Saboda haka wa'azi karantarwa ne, gwagwarmaya ne, ja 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 faɗar gaskiya ne da tsayawa a kanta. Saboda haka malamin sunna shine wanda zai ce abu tauhidi a nisanci shirka, abu sunna a nisanci bid'a, abu halaye masu kyau a nisanci munana, a shugabanci na gari, a zaɓi mutanen kirki, a kuma gyara al'umma. Da haka waɗannan baiwa da ni'ima duka mala Allah ya muku. Saboda haka muna gode wa Allah da ya mu musulmi, da gode wa Allah da ya mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna gode wa Allah da ya mu al'umma alqur'ani, Domin qur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah.
A cikin magana Allah ma qur'ani shine a sama. Kuma da Allah ya tashi sai ya zaɓi mala'ikan da ya fi kowa girma a cikin mala'iku, ya ce in ga ƙur'ani. Ya zaɓi wanda ya fi kowa daraja a halittarsa, ya ce kai masa ƙur'ani. Ya zaɓi al'umma ta fi kowace daraja, ya ce a karanta musu ƙur'ani. Ya zaɓi garin da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da ƙur'ani a ciki. Ya zaɓi watan da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da ƙur'ani a ciki. Ya zaɓi daren da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da ƙur'ani a ciki. Ya ce majalisin da ya fi kowanne girma inda ake karanta ƙur'ani. Ya ce wanda ya fi kowa a girman a wurin Allah, ya fi girma a gurin Allah wanda yake karanta alƙur'ani. Ya ce an tashi alƙiyama, kujerar ta fi kowace girma ita ce kujerar mahaddata alƙur'ani. Ya ce an shiga aljanna ma za a ce iqra'a wartaqi kama kunta turattilu fid dunya. Sadaka al'umman Qur'ani, al'umman sunna, wannan babban abu ne da muke alfahari, muke godewa Allah da ya mana wannan ni'ima. Mai azurta mu da malaman sunna masu cewa a gusar da bid'a, a tabbatar da sunna.
Ba abu ne mai sauƙi ba ka ce izala, ka ce iƙama. Domin a Larabci izala ruba'i ne, fi'ili ne ruba'i. Shine azala yuzilu izalatan, aqama yuqimu iqamatan. Zala shine zala bi nafsihi, amma azala ya gusar, zala ya gushe, ƙama ya tsayar, aqama, ƙama ya tsaya, aqama ya tsayar. Ba wai a tsaya, a'a, a kawar. Duk abin da aka ce a kawar da abu akwai shi to, duk abin da aka ce a kafa shi to babu shi. Saboda haka aikin kafa wani abu da gusar da wani abu shine fassarar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Domin la ilaha gusarwa ne, illallah tabbatarwa ne. Saboda haka aikin gusar da bid'a da kashe-kashenta da nau'o'inta da dangoginta da iyayenta da kakanninta da shaƙiƙanta da li'abbanta da li'ummanta, duka a ce za ka da su, ba ƙaramin aiki ba ne, kuma aiki ne da za a yi ta yin sa har kiyama ta tashi. Domin Allah bai kaddara bid'a ta ƙare ba, har duniya ta tashi biya ba ta ƙare ba. Yasa aikin na kullum ne. Walau sha'a rabbuka lahadan nasa jami'a, afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin. Haka gwagwarmaya ce, a kauda wata, wata ta haifu, wata kafin ta gudu sai ta haifar da wata, wata kafin ta tafi sai ta tsaya wata, wata an kori wata sai ta canza kaya ta sake shigowa da wata sifa. In an kore ta ta gaba ta dawo ta yamma, an kore ta yamma ta dawo ta gabas. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Zaka ashe aiki ne min al-mahdi ila al-lahadi, ma al-mihbara ila al-maqbara. Saboda haka wanda Allah ya azurta shi da tsayawa ya karantar da mutane sunna, to wannan babban aiki ne da ya kamata a yi masa farin ciki, a ƙarfafa masa gwiwa, kuma a yi masa addu'a, kuma a ƙara ba shi haƙuri. Ibnu Qayyim ya ce sai da Allah ya bawa annabi haƙuri sau 19 a cikin Alƙur'ani. Yana wasbir ala ma yaquluna, ala ma yaquluna, wasbir li hukmi rabbika, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir sabran jamila, wasbir kama sabar ulul azmi minar rusul. Ya ta bashi haƙuri, ya ta bashi haƙuri, ya ta bashi, saboda ya san nauyin da ya ɗora masa na masu haƙuri. Zai ji, zai gani, zai kuma ji a jikinsa. Saboda haka malam, mun zo mu gaishe ka, ƙarfafa maka gwiwa, mai maka addu'a, a ci gaba da aikin da ake, a ci gaba da karantawa, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da wayar da kan mutane, a ci gaba da ilmantar da su, a ci gaba da haƙuri da wawaye, a ci gaba da haƙuri da masu hankali. Mutane suna ganewa, suna fahimta, kuma suna addu'a. Mayaƙi dama ba ana yi ne don a yabe ka ba. Duk wani malami ya ce duk ranar da ka wayi gari yabo ke sa ka yi, zargi ke sa ka bari, to ka bar sunna. Saboda shi yabo ƙarfafa zuciya ne, shi ma zagin ƙarfafa zuciya ne. Kuma wanzu wani zamanin da babu wani abu mai daraja da ba a taɓa shi. Farko mun ga masu zagin Allah, mun ga masu cewa ma babu Allah suna nan, da masu cewa ma sun zama Allah, da masu ɗaukan sifar Allah su ba wani. Ba laifin da ya fi wannan a duniya. Masu cewa, masu zagin annabi, masu muzanta annabi, masu ɗaukan siffa annabi da kamanninsu su ba wani. Balle sahabbai, ƙungiya ce musamman aikinta shine kwararawa sahabbai a shari'a da zagi da li'anta. To su Imamu Malik da rayuwarsa ta ƙare sama da shekara 80 a cikin Madina, karantarwa yake, karantarwa yake har ƙarshen rayuwarsa. Sai wani sai ga Imam Malik magana, ce hum rijal wa nahnu rijal. Saboda zamani an ce kowa yana da yancin ya faɗa, cewa an ba da yancin a faɗa, kowa sai faɗa abin da ya ga dama. Saboda haka mun zo zamanin wawaye, mun zo zamanin da babu tarbiyya, zamanin da ba a kula, amma haka za a yi ta haƙuri, a ta karantarwa. Ibada ce, wa'azi ibada ne, karantarwa ibada ne, gwagwarmayar tabbatar da sunna ibada ne, faɗakar da mutane da ilmantar da su da wayar musu da kai ibada ne. Babu arzikin da ya kai tauhidi da sunna, babu tsiyar da tafi shirka da bid'a. Domin shirka shiga haƙƙin Allah ne, bid'a shiga haƙƙin annabi ne. Shirka faɗa da la ilaha illallah ne, bid'a faɗa da Muhammadur Rasulullahi. Tabbatar da tauhidi tabbatar da la ilaha illallah ne, tabbatar da sunna tabbatar da Muhammadur Rasulullahi. Saboda haka muna roƙon Allah ya tabbatar da mu da ku akan safakin sunna, ko ba mu haƙuri da juriya, ya ba mu ilimi, ya wannan da'awa da ake albarka, Kuma jikan magabata da suka wuce da malamai da shugabanninmu da suka wuce duka, Allah ya musu rahama. Allah ya sa mu muna nan muna tafa masu, suna can suna aljanna. Allah kuma ya sa 'ya'yanmu da zuriyarmu da almajiranmu su gaje mu a ci gaba da yaɗa sunna. Wannan ƙungiya, Allah ya mata albarka, ta shekara aru aru ana jin labarinta, tana ci gaba da kafa makarantu da jami'o'i. Jami'a da ake ta ƙoƙarin kafawa, mun yi murna, mun yi farin ciki, don kowa sai ya ce ai wannan yunkuri da aka yi na kafa jami'a to shine mataki dama na kusan ƙarshe a ilimi. An yi makarantun matan aure, an yi na mazan aure, an yi sakandare, an yi diploma, an yi NCE. To abin da ya rage a digiri, a PhD, a masters, a PhD, a zaman professorship. To tun ana karatu a zaure, yanzu har ya kai an kafa jami'a. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ta ɓangaren ilimi. Haka ta ɓangaren ɗalibai, an samu mahaddatan Ƙur'ani da babu iyakarsu. Allah ne kaɗai ya san waɗanda suka haddace Alƙur'ani sakamakon wa'azi da faɗakarwa da wannan ƙungiya take. Allah ne kaɗai ya san waɗanda suka zama malamai, da auren da aka haɗa, da 'ya'yan da aka haifa. Allah ne kaɗai yawansu. Duk waɗannan suna nan, likitoci ne, injiniyoyi ne, suna nan. 'Ya'yanmu yanzu haka 'yata da mijinta suna karatun medicine a Masar bayan an koro su daga Sudan. Sun sa sun haddace Alƙur'ani kuma sun tafi karatun medicine. Yaran da muka ya yanzu 14 muka kai su karatun nursing, kuma duk sun haddace Ƙur'ani, kuma duk 'yan mata ne. Wani mutum bawan Allah ya ce a nemo yara mata hafizan Alƙur'ani, zai biya musu scholarship su je su yi nursing. Yanzu wannan shekara aka turo mana cewa yaran nan guda 12 mahaddatan Alƙur'ani waɗanda suka je karatun nursing duk sun samu first class a Ƙur'ani. Ga abin da kaga wannan duk albarkacin wannan aikin ne. Da haka muna fata Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, shugabanni Allah ya ƙara muku haƙuri, juriya. Allah kuma ya tabbatar da mu akan sunna, ya raya mu akan sunna, ya karɓi rayuwar mu akan sunna. Wannan ƙasa tamu kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya bata zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ya cusa musu tausayi da rahama da jin kai, ta al'amari su gyaru su kyau. Mun san dai akwai jarabawa, al'amari ba zai yi yadda ake bukatarsa ba, amma Allah yana tare da bayinsa, zai sauƙaƙa musu, zai kuma kawo musu sauƙi. Muna fata kuma Allah ya ƙara malam lafiya da almajiransa da zuriyarsa da 'ya'yansa. Allah ba shi tsawon rai mai albarka. Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Shi kuma Alhaji Ibrahim Abzar Ibzar Ibrahim Zaria Ibzar, ni gaskiya ban san shi ba, ban ma taɓa jin sunansa ba sai a wannan lokacin. Ta hanyar ɗan uwa Profesa Isa Mansur ya ce min akwai na abokinsa mutumin arziki, ya gina masallaci, ya gayyace shi kuma yana so mu je a buɗe abin da ce. To gaskiya ni ba mu taɓa yi mu'amala shi ko ma ni ba ma san shi ba. Ce ai mutumi na ne. Nake kira wasu malamai, musamman shi Ismaila Mango, ya ce ai shi ma ya san shi, ai da ka je ma ai mutumin kama Sheikh abin nan ya san shi, jajirtacce ne. Saboda haka kuma shine ya sa muka amsa muka zo, kuma mun ga irin aikin da ya gina masallaci, ya yi abubuwa da yawa na alkhairi a wannan guri wanda muka zo aka buɗe. Kuma na ce masa to fursa ta samu da za mu zo mu gaishe da malam, kuma shi ma yana cikin aikin da ya ɗin, don ba da dama ce ta sa muka ƙara ƙarfin gwiwan zuwa. Da haka shi ma muna masa addu'a. Haka nan shi ma gwani ya zo ya ƙarfafa mana gwiwa. Kuma kamar yadda nake gaya musu, yanzu zaɓe ya kusa na local government, kuma wannan gwamnatin abin da ta yi ba ƙaramin alheri ba ne na mayar da local government kuɗi. Domin maiwa da local government kuɗinsu, zai kuɗi zai zama kusa da talakawa, kuɗi zai zama kusa da al'umma, shugabanci kowa zai iya samu. Duk local government da ta samu chairman mai tausayi, mai imani, mai ilimi, mai jin maganan malamai, mai manufa, to duk abin da aka turo masa a local government ɗin nan za a kashe matsaloli da yawa. Local government ɗin nan 774, in aka samu ciyamomi jajirtattu suka ɗauki kansiloli, aka samu kansiloli masu kyau, to su kusa da jama'a suke. Gwamna ya yi nisa amma ciyaman ya yi kusa, ɗan majalisa ya yi nisa amma kansila ya yi kusa. Akwai wanda ya gaya mu ya ce ya yi ciyaman shekara 20 da ya wuce. Ya ce a lokacin malam sai da na ɗauki malaman islamiyya guda 250 suna shiga ƙauyuka suna karantar da mutane, na samu su albashin 5,000 5,000. Ya sai da na ɗauki SA SA guda 60 waɗanda suke shiga cikin jama'a suna je mana ra'ayinsu, da mun ji wani zai kangare sai mu maza mu jawo shi. Saboda haka gwamnatin ƙasa ta local government ta fi kusa da jama'a. Saboda haka wannan dama ce duk inda muke da mutane a haɗu a samar da shugabanci daga local government ɗin nan ake kafa jama'a. Jama'a suna ƙasa, suna local government. Daga nan ake samun Wato gwamnoni, daga nan ake samun 'yan majalisa, da ake samun kaza. Saboda haka wasu na ga sun fara shirye-shirye na cewa ƙungiyoyin addini da masu faɗa a ji su faɗakar da mutane masu addini da masu tarbiyya su shiga cikin harkar ciyamomi, takarar na ciyamomi da aka buɗe ƙofa. Yanzu kasancewar local government tana da kuɗinta, zai zama cewa za a dinga yin dabdala ne a local government. Wannan zai kawo sauƙin, zai kuma zai rage rigima. Kuma wannan abin da shi ma a wato Tinubu ya abu ne da ya kamata a yaba masa, don an daɗe ana yaƙi akan abawa local government wato damammakinsu, ba a samu ba sai wannan damar. Yanzu local government za ta samu kuɗi in aka samu masu ƙoƙari, ayyuka za a dinga irin na lunguna, gyaran makarantu, gyaran tituna, gyaran kwalbati da sauran matsalolin tsaro ɗin nan ma za su yi ƙasa. Dan Allah sa aka samu jajirtattu, domin kowace fitina a local government ake yin ta. Daga nan take burin ƙasa ta zama jiha, ta zama ta ƙasa. Idan an kashe ta daga local government, ba za ta zama ta jiha ba. In an kashe ta a jiha, ba za ta zama ta ƙasa ba. Saboda haka wannan abu ne mai kyau, kuma muna fata Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya taimaki Sheikh da kuma dukkan masu taimaka masa da shugabanni da jagorori da 'yan agaji da 'yan jarida masu yaɗa karatuka da wa'azi. Duk Allah ya mana albarka, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, ina fata ana biye da mu kuma an ji bayani daga babban malaminmu, jagoranmu, ɗaya daga cikin jagorori na ƙasa, har ma an ce ƙasa da ƙasa, wato Dr. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda yau yake wannan ziyara ta musamman. Kuma dama an saba, shi ma Fadilatu Sheikh lokaci bayan lokaci in ya je yakan ziyarce shi tare da mu a gida, kuma mu sami irin wayannan fa'idodi. Muna fata Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja, ya ƙara musu kariya da tsaro. Mun samu labarin zuwan malam tun muna makaranta da asuba, aka ce malam yana tafa zai zo ziyara. Malam ya jira, kuma aka ce an canza lokaci. Kuma a yau din za a ga yanayin malam saboda yanayi na haƙuri da yake fama da shi. Muna fata Allah ya ƙara wa malam lafiya. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, duk da halin da malam ɗin yake ciki, za mu gabatar da shi, wato shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahya Jingir hafizahullah. Shi ma za mu ji karɓan bayani da zai. Allah ya taimaki malam.
Amin. To, alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. To, jama'ar musulmi ahal sunna mahalarta akan wannan kyakkyawan sanadi na tafiyar yin wa'azi don buɗe gurin da ya fi kowane guri daraja da ɗaukaka a bayan ƙasa, masallaci, wanda kuma sanadinsa fahimtar musulunci da aiki da musulunci, wanda dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hutar da mu don kar wani ya je ya ɓatan kai ya zaci zaman duniya wani abu ne na daban da za a yi, sai ya saukar da wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana Allah ya ce kuma ban halitta jinsin aljani da na mutum, wato ya sa shugabanci na masu hankali, mutane da aljanu, shi kuma mutum shine akan gaba, don a ciki Allah ya ɗauki shugaban halittarsa gaba ɗaya, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bashi fiyayyen littafi Kamar yadda Sheikh ya karantar da mu, kuma zuwa ga fiyayyar al'umma, al'umma ta musulunci, domin karantar da duniya duka. Ya nuna kuma wannan littafin babbar manufa da dalilin nasara tamu al'umma ta musulunci da dukkan ɗan adam shine ya yi karatu, ya fahimci karatu, yana mai imani da abin da yake karatu. Tsantsar karatu shine karanta Alƙur'ani da fahimtarsa, muna masu imani da aiki da shi a fagen rayuwa gaba ɗaya. Sai buɗe littafin da "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq", kai karatu da sunan Ubangijinka, wato Allah, allazi khalaqa, wanda shi ya halitta talikai duka. Da wannan manufa ta wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To sannan kuma ba a abu ba manufa. Shi Allah alkamalu lillahi, na ƙasa ba ta shafar Ubangijinmu. Dukkan talikan nan kaf, darajar da kaga kowaye da ita, to Allah ne ya bamu. Na kan gaba dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da dukkan annabawa da manzanni da mabiyansu akan kaɗaita Allah da ibada, wanda mun sami bayani na fulla-fulla a bakin Sheikh Aminu Daurawa. Sannan idan mutum ya yi karatun nan, duk faɗin karatun, in bai kai shi ga imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, jahilci. To sai idan aka yi karatun aka fahimta, aka sami imani, to ina tasirin wannan? Sai Allah ya faɗi a hadisul qudsi, ya ce: "Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha." Iyaka duniya aikin ku ne. Kowa ko ka yi a gida ko a daji ko ka saka a zuci ko a ganka ko ba a ganka ba, Allah da ya ba da wannan ilimin, masanin kowa da komai, ya ce uhsiha lakum, na lasauce aikin a mafadan amfani, don ba wani talikin da zai taya Allah wani abu. Kuma manyan masu daraja ma da Allah ya ba su na daraja ta ilimi, ta dukiya, ta kowane fanni, idan dai aka ce babba zai yi kyauta, to ta fi ta wanda bai kai shi ba, dai na kirki ne. To sai Allah ya ce wafikum iyaha, na kiyaye aikin da kuka yi, zan ba da lada. Allah ya riga nuna mana ɗan adam mai rauni ne. To ba wai ya da guda ɗauki guda ba ne. Mu taɓuka muna kan tauhidin nan, Allah ce zan cika muku lada. Bugu guda daraja 10, bugu guda don ɗaga addini daraja 700. In ikhlasi ya kai, to ninkin ba ninkin, wanda ma duk wani mai kwamfuta, calculator ya ajiye, Ubangiji zai ba da ladan da bigairi hisabi. Mai hasu ka huta, ba za ka iya lasaftawa ba. To da haka ba mumbarin da ya kai mumbarin wa'azi. Saboda kar wani ya sakaci da wannan, sai haɗa mu duka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu wata miza ta musamman: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun kasance fiyayyar al'umma Ukhrijat, wanda aka fitar da ita. Wa ya fitar? Allah. Me babba fa'ida wannan al'umma da Allah ya nuna, wato linnas, dan amfanin mutane duka, sai wanda ya ƙi, kuma in ya ƙi yawa kansa. Wato ta'muruna bil ma'ruf, ku yi na umarni da abin da aka sani cikin shari'a, wa tanhauna anil munkari, kuna hana mutane abin da yake shari'ar musulunci ta musanta, ta ce ba yadda ke ba daidai ba. Amma fa faqidu shay'i la yu'ti. Ka zo kai na wa'azin baka da imani, wani wa'azi za ka yi? Ce wa'azi ya ce shine Allah, to wani wa'azi? Ko ya ce wa'azi ya ce shine manzon Allah, ko ya ce manzon Allah bai da daraja a gurinsa, to wani wa'azi? Ko na tare da manzon Allah mutum ya zage su, to ina wa'azi? Sai ce wa tu'minuna billahi, kuna da ilimin tauhidi, kun shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. To kun ga Malam Aminu Daurawa, ba wai tsaurin ido ne ba in na ce muku na girme shi. Yawwa. To na ga kamar an yi ittifaki haka ne. To suna matasa yana yaro. Da karatun nan yake ta bugawa yana wa'azin, sai ga fasara aya Alƙur'ani ta fito mana ƙarara: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Addinin musulunci ba na kwantawa ba ne, sai da ƙwazo. Wanda suka yi ƙwazo fina cikin al'amarin ɗaga addininmu da yadda da shi da aiki da shi, ma'ana Allah ce lanahdiyannahum subulana, wallahi sai mun shiryar da su hanyoyinmu na tsira duniya da lahira. Kaga sanda yana yaron, da a lokacin zai wannan wa'azin, da ba zai taka-taka da shi'a ba. An ɗebe su da farko. Allah baya barin nasa. Suka zo suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, ana cewa wato brothers a yi sama da yake da gaske yake yi. Wallahi tallahi an taɓa samun daren da ake neman su a kashe shi, kuma an kashe wayansu sa'o'insu kuma a Kano. Ina son wannan. In kun keɓanta da shi kwa hira. Yawwa. Wallahi a masallacin Bayero yana yaro ɗin ya yi addu'a. Da ya yi addu'ar Allah ya karɓa. To abin da ya faru yana nan a tarihi. Manya sun sha ƙasa. To kun ga yau gashi shine babban malamin nan. Amma fa ga daga inda ya taso. To maganar da yake faɗa, mai wa'azi ya haƙuri. Wasbir wa ma sabaruka illa billah. Kai haƙuri. In dai dan Allah za ka yi aiki kana wa'azi, to kai haƙurinka ba wani kawa ba. Wato dogara da Allah ne da neman lada na Allah duniya da lahira don shi kai, shi kuma ya san kayin. Da ka ba masifar da ta kai munafunci. Don shi munafiki in shirka ta yi ɗebo da faɗi sai ka gan shi a ciki. Don shi dan idan mutane yake. To mutum me zai baka? Me zai iya kare maka? Abin da baka yarda da shi ba ka zo kana nuna wai kai ka yarda da shi. To kaga wannan samun irin wannan malaman su mana wa'azi wallahi arziki ne. Da saka maka da alheri. To rahimallahu imra'an Alima qadra nafsi, Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. To yanzu da Allah, tunda na yi magana na ce mar farfesa, ni ban ce mar farfesa, sai dai ban sani ba ko a daren jiya ya zama zai yiwu, amma kuma malamin farfesoshi. To kun san ku da malami da almajiri ɗaya na gaba da ɗaya. Bayan haka da ya san darajar kansa, da Hausa ya mana, Bahaushen ne kuma a ƙasar Hausa. Ofisoshin nan duk Abuja, ina ne ka za ka je, har diyayi sai ka hira da shi da Hausa, tarin jaye shi. So ga sarakunansu sun gayyace shi Amerika, kuma suka dinga bi, suka dinga bi, suka dinga bi, suka ce wa yake sauraron Bahaushe ne wa'azi? Suka ce to shine na ɗaya a duniya, kamar yadda Malam Ismaila ya sanar da mu. Dan ya ƙware da makharijin huruf na Turanci, na Larabci, na me yin wa'azin don Allah da Hausa bayan an yi karatu da Larabcin nan da Allah ya saukar da Alkur'ani da shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanan hadisin da shi, ya ɗauko bayanin da ya fahimta ya shigo cikin harshensa. Yau ga shi ana so ba a so, Bature ya ci shi ne ya zo na ɗaya, kuma don Allah ya je sannu ba ta hana zuwa, sai dai a ce an daɗe ba a je ba, daɗewar ma kuma lada ake tara. To kun ga gashi nan ya taho mana da yabanya, Allah ya fishe ki fari. Mahaddata a gurin nan, malaman fiƙihu a gurin nan, masana hadisi a gurin nan, Allah ya yi yawa da su, haka ne? To in Allah ya yarda, duniya za ta san Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir ya yi babban bako, kuma mai albarka tare da masu albarka. Ina ganinsa yana tuna manya-manyan abokanan wa'azi a gaban malaminmu a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, dunkulallen malamin sunna mai gaskiya, mai riƙon amana, mara ƙabilanci, mara kwaɗayi, ɗaya da ɗaya. Kan ka samu malami da ya almajirci daga mahaifiya zuwa mahaifi zuwa Sheikh Mahmud limamin Bauchi zuwa makarantu na zaure na Kano, na Zaria, ya gane karatun, ya fito ta Sakkwatawa ne kawai hoha ya faɗa ba tare da waiwaya me zai same shi. Ya taɓa ɗora hannu yana ciwon kakkare daga Jos har zuwa Lagos. To ni makon nan har wato saura bai fi minti 10 ba, ba na tsamman zan iya zuwa masallacin Juma'a na wannan unguwar tamu saboda tsananin ciwon haƙori. Sai na ce to bari dai in je ɗan taya na kuma gaya wa Malam Nasiru Abdulmuhuyi, ni ban san ma larurar da yake ciki ta kwaɓewar hannunsa ba. Na ce ka je ka yi wa'azi. Ya ce to insha Allah zan tafi. To da ni na kasa haƙuri sai na tafi. Na ce ku mun addu'a. Aka yi addu'a da na je, bayan Allah ya sa na dawo sai aka ce wai ba san ma ina ciwon haƙori. To Allah shi yake ƙarfafar bayi. Wannan tafiya da za ka yi, Allah ɗaga darajarka tare da mu gaba ɗaya. Kuma yanzu jawabin da ya yi kan ya tsaya, duk yadda zai yaba aikin Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, Sheikh Ismail Idris, Sheikh Usman bin Fodio, ba inda ya tsallaka. To kar ka zama hayaƙi, kai ta tashi sama wajen ɓalɓalcewa. Wanda ba ya da mafaɗi, ba ya da shugaba, to bai karatu ba kenan. Malama sun yi karatu fa, Bahaushe fa gogaggen mutum ne fa. Ta yadda mai waƙa ya yi washi, ya ce sun cuce shi, sun ƙi kai shi wajen malam, sai a sa a ba shi takarda fara, an san daga inda Hausar take, a ce sa hannunka, to ba karatu. Ya ce mutum ko ɗan sarki ko ɗan talaka ko wani mai iko wanda babu ilimi gare shi, karka ce ɗan kowa ne. To mawaƙi ma ya faɗi haka a ƙasar Hausa. To kai yaya ka gama nan gari, ya ka ga wannan al'umma? Toshe mutum musulmi shekaru aro aro Bahaushe za a zo wanda da tura mulkin mallaka suka zo garinsu ba sarki. Da haka ma za su kira sarki sai ka ji sun ce chief. To turanci ne, don shi ne ya kafa musu sarki. To wai wanda yake da asalin nan ne zai yarda nasa. Yanzu wannan bawan Allah, ba dan Allah ya kare mu daga sharrin Shi'a ba, da tuni an kassara shi tun yana makaranta. Na san ɗaliban da suke masu kaifin fahimta, Shi'a suka kore su, suka yaga satifiket ɗinsu. Kirka ce kai kace satifiket a daina burga da shi, ina zuwa. Suka yayyaga satifiket ɗinsu, suka zamanto ci ma zaune. Sai zagin iyaye, sai zagin maluma, sai zagin sahabbai, sai zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce yo sun zagin manzan Allah, to je kai ma ka je kai karatu mana ka ga me a cikin littattafan su. Sai na wahala na gaya maka. To kun ga mutum nawa 'yan Shi'a suka ɗebo zarata masu yaji, suka fito da su titin mota aka harbe, suka ce ku je ku kamo shugaban ƙasa wani. An yi duka suka koma gida. To mai ilimi guda ɗaya in aka kasara maka shi, in aka ce to kai kuɗin nawa ka rasa, nawa za ka ce? To gaskiya Malam Aminu Daurawa, ina tuna Malam Alhassan Sa'idu, abokanan wa'azin. Na ganka lokacin da kake ba da darasi a wajen Waziru Sidikin a Sheikh Yusufu Muhammad Sambo Rigacikun, Allah ya mara albarka. To ga wannan dunkulallen malami mai gaskiya, mai haƙuri, mai juriya. Wallahi tallahi har aikin hajji nan da muka ban san Malam Nasir bai da lafiya. Ashe sashinsa yana kwaɓe, haka yake tafiya. Na ga yana tafiya haka wacce bata dace da shekarunsa ba. To sai in ce masa to ka tabke dai, ka tsufa, kuma na san abokinka in ya taka kai ba ka iya taka aka masa. Allah saka Sheikh Sa'id Hassan Jingir da alheri. Namiji a tsaye aka san ka, kowa zai magana a kansa, in na buɗe baki dole a bani, dan tun muna yara muka taso tare, muna samari yake ja mun baki. Ni na san shi yana hafizin Alkur'ani. Lokacin na tela ni nake matsinki. To a 'yan Izala, mutum mai sauƙin hali, mai biyayya ciki da bai, to in an kwatsa su sai kaga Malam Sa'idu a ciki Kuma a mataki na gaba. To, Sheikh wato Aminu Daurawa, ni ba na ce ya kawo mun ziyara, sai ce ya maimaita kawo mun ziyara. Lokacin da aka sako makami na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wato Alarama na Mala Aminu, amma fa ba shi ɗaya bane, ga kunan da yawa. Sai muka shu, na ce ku zauna, ku zauna, ku zauna, don na san za a jeho na biyu, bisa ga yadda na saba jin labarin sharrin ɗan Boko Haram. Suka yi suna nema na. Sai na ni ba abin bai same ni ba. Sai na ce Malam Aminu, na ce mu ci gaba. Sai ce ai saura minti 4. Sai na ce to ima da doguwar addu'a. Da aka yi ran da Sheikh Aminu Daurawa ya zo min jaje, sai ce wallahi ina jin kana ce ban da tsoro, sai yanzu na gane da gaske kake ka faɗa ran da ka zo. To kenan yau ya fara kamun ziyara? So nawa kuka gansu da Rijiyar Lemo wan ko kanin ban gane ba wanne akan mumbarin Izala suna wazi, ko sai yau da ya faɗa kuka san haka? Wa qul iman fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To dan Allah mu rungumi aiki ne, ba dan naji zai zo ba da yanzu ina gona.
Allahu akbar.
Kuma wallahi ina da abinci kusan na shekara.
Allahu akbar.
To ya kake zuwa gona akai akai? Saboda ku. Kar mu baku ku je ku dinga lashe lashe. Ku duba ta jikin burodi aka baka rushe gwamnati kaza da kaza. Ka yi ne ka ce ba za ka ci ba? Ya ibadi kullukum ja'i'u ko illa ma man at'amtuhu. To waye ba jin wallahi an kaga yadda tsuntsaye suke mana ta'adi idan mun yi shuka saboda yunwa, damuna ta yi, to balle dan adam. To ya aka yi baka da gun aiki? Wannan malami tunda ba lokaci sai na je an sari juyayya da shi da gwamna Abba Gida Gida. Na ce a za a mana ta'adi. Na ce shiru ba tawo ba ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Na ce to dinnawa ne. Abba Gida Gida mutumin kirki ne iya fahimta ta, domin har ran da mutum ya bar duniya, shaidar duniyar ita ce ta lahira. Tunda an taɓa wucewa da gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, aka wuce da wata ya ce wajabat, sahabbai suka nemi bayani wajabat ɗaya, wanda ya bar duniyar mutumin kirki ne, mai tauhidi, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai zama da mutane lafiya, wanda ba a zalimi. Da Allah ya ƙari kwanansa sai jama'a suna ce Allah sarki, mutumin kirki ya bar duniya, Allah ji kanwa, Allah ya rahamshe shi. A wuce Annabi ya ce wajabat, aljanna ta wajaba gare shi. Ɗaya kuma gawar ashe mugu ne, munafiki ne, mai cutar jama'a. Gaya mun yadda za a cuci mutum ya ce shi bai ji haushi ba. Kai ko ka faɗa ba za mu yadda ba, tunda Annabi ya ce jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi Man asa'a ilaiha. Da wannan nake kiran gwanaye na a gwamnatin Muslim Muslim, Ahmad Bola Tinubu. Wannan kalmar Muslim Muslim ɗin nan har yanzu ba fa kowa yake iya faɗa. Amma ne da na ga nawa ya nawa da mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya gabata, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya kafa sunnar aurar da zawarawa idan masu family planning na so in ba sa so. Lamar albarka. To, sai suka zo suka gayyace ni in je lokacin wato Alhaji Abba Gida Gida. Na je na da yin jawabi a gurin, an taru jama'ar ANPP wanda suna su kira nan da farko a siyasar, tunda suna biyowa suna biyowa kafin a dawo dai Muslim Muslim din. Sai na ce Muslim Muslim a gurin, duk da yake da masu hula irin ta ɗaya daga cikin almajirin da yake aji lokacin da nake karanta. To kun ga wallahi Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya zo ya wuce gaba yana nuna mun abubuwan da aka yi. Ya ji haushin Muslim Muslim din ne? To ai dan musulmi ne. Ko ba haka ba? To wannan abun yanzu darasin da Malamin Daura ya mana na maganar mu riƙe ƙuri'a da kyau. Wani abu yana wahal da mutanen. Wai ka duba da fifin musulmi a Najeriya ba su gane ma amfanin wannan ƙuri'ar da Allah ya bamu. A zuwa ce ga wani abu wai sunan sa wai demokradiyya, mutanen banza sun kawo shi. Da Allah ya ba mu sa'a sai suka ce wanda suka fi yawa annan za a fita wakilin unguwa, nan za a fitar da na majalisar alamar hukuma, na jiha, na dattijan ƙasa kamar yadda ake faɗa, da kuma na majalisar dokoki, wanda kullum muna musu wa'azi, ku yadda ku sa wacce ta saba wa doka Allah. Taron su ƙi, watan sai mutum sun dawo ɗaya, sannu ba ta hana zuwa. To kun ga idan mun fahimci kanmu shikenan. Na ce a mun yi sa'a yawa. Na ce mu da Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba. Ku aure abin da ya muku daɗi minan nisa'i, na daga matan aure, ya ka kai mu daraja tukuna. Masna biyu, Allah ya sa sun kai haka. Wa thulatha sai aka gaba da mu uku, wa ruba ku kai huɗu, to daga nan a tsaye da ku. Fa in khiftum Allah ta'dilu, da ɗayan nan da kai kanka ma gwauro ko tuzuru, ka wa kanka adalci, balle ka auro 'yar mutane, ɗayar ma kar ka ce banda ita adalci. To in ka kawo biyu adalci ya daɗa faɗi. To in kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to kar ku halaka kanku. Fa wahidatan, ka tsaya a matsayinka na alhaji mijin hajiya, ba kai laifi ba. To kun ga yawan nan namu, wallahi tallahi banda an raina mana wayo, an san karatun ba a tsaya an yi ba, turawa mulkin mallaka sun kawo manhajar banza na mutum ya raina kansa da kansa. Wallahi ba yanda za a yi a ce jihar Bayelsa mai miliyan 1 ko bata kai ba da jihar Kano suna da sanato uku daidai wa daida, da mai an riga an raina maka wayo, an raina maka wayo. Na ji malam Allah yana kun faffaki a ce kuma da Kano da kaza, mota 20 20 ne ko ga i haƙuri, sannu ba ta hana zuwa. Ran da aka gane muka san darajar ƙuri'a, wannan danniyar ta ƙare da ikon Allah, kuma za mu kai.
Tunda Turawa duk da gabar da suke da Alƙur'ani sun ce duk duniya Najeriya ce tafi kowa yawan mahaddata. Allah ƙara mana albarka. To, da maɗan Daurawa da ni, in kuka yi wasa da mu sai a kai dare. Duk da wannan ciwon haƙori, dole mu samu gun da za mu tsaya. To amma yanzu gashi da na ce sannan ba ta zo hana zuwan nan, mun taɓa samun gwamnatin da ta kira malamai 130 da kaza, ta ce ku zo a yi shawara, ga wani bala'i ya danno kai, wani jahilci bai gane ma laifi ba ne. To, kun ga adashi da addini ba halal ba ne, ya halaka Yahudu da Nasara, sai da Allah ya tsine musu albarka. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun, laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbar wa qawli menene an qawli imul isma wa akluhu imul sut. To, ni dai ni muhallin shahid da nake son kamo, wato malami ya kiyayi laifi. Yawwa, ba wai kai ka ce wa mutane su yi ne, ashe da kai a ɗan luwaɗi zazzare ido, ya ake luwaɗi, ashe kana yi, ko ya ake shan giya, ashe kana yi, ya yiwu, ko ya ake zina, ashe kana yi. An ce a wani babban birni a nan arewacin Najeriya, wanda suka zo suka yi shashanci ake kiransu menene menene, mu dai da mun san karo yana ce mai zaman kanta wai. To sai suka zo suka tara an tsaye da sallah ana yi, sai ɗaya ta wuce ta ce, wance yau kin ga wai wannan ne liman. Mamu da suka ja kai suka tattar. Ashe idan mutane sun karanta, to ba kowa ne liman ba. Ashe wanda zai zagi Allah a ce man liman, ko zagi sahabi a ce man liman, to ai ba a adashin addini. Ya kassara Yahudu da Nasara. Lu'ina allazina kafar, Allah ya tsine wa wanda suka kafurta, min bani Isra'ila, na daga bani Isra'ila. Sai da Allah ya tace harshen da zai tsine musu ya zama na musamman. Ala lisani Da'u, tsinuwar ta biyo kan harshen Annabi Da'u wa Isa ibn Maryam, da Annabi Isa dan Maryam. Kar ka tsaya kana ce abin ya baka tausayi, Allah ya nuna ba da banza ba. Zalika, wancan tsinuwa da aka faɗa musu, bima asau, sanadi sabo suka yi, wa kanu ya atadun, sun kasance 'yan ta'adda. Sai da suka raina hankalin musulmi, suka mai da sunan ta'adda wai al'irhab. Ta je a bambance al'irhab ɗin nan, a ga ta'adda daga ina ta fito. Ba ta da dangantaka da irhab. Amma da suka ga banza, suka samu yaran da suka yi musu darasi, sai suka cire darasin wato da Allah ya bamu na cewa mu zamanto masu ƙarfi. Allah rama ba na aya: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna. Daga nan turhibuna, irhab suna da dangantaka ko babu? Kanu ya ataduna, ta'addanci suna da dangantaka ko babu? To me ya ɗauki turhibuna ya mai da shi ta'addanci? Jahilci bi ta zaizai. Ga babban malami wa iya larabci, irhabiyuna, a ta'addiyuna dai.
Wa kanu ya'tadun. Ba daga nan ta'addancin yake ba, daga gunsu. To a can gaba da Allah ya nuna wannan abin baya da kyau, sai ya nuna waɗanda za su yi aikin da za su gyaru. Laula yanhahumur rabbaniyuna. Dan menene malaman tarbiyya wanda suka yarda da cewa Allahu rabbuna na abudullaha wahdahu la sharika lahu, dan menene malaman tarbiyya war ruhban ko wal ahbar, duka wanda yake malami a musulunci na tarbiyya, malamin nasara, malamin yahudu, ya ce ko ne za ku gyara wannan abu ba da bindiga ba. Me yasa ba ku hana su luwaɗin ba? Me yasa ba ku hana su magana banza ba? An qaulihim al-ithma wa aklihim suhuta. To yanzu dan Allah, akwai abin da ya kai cin hanci sharri a duniya? Ka manta wata ko ikon lakwa? Ka manta inyamurin Buhari? To idan musulmi ya koma shi ma ya zamanto yana akalu suhuti, bai koma aikin yahudu ba, baya rushe ƙasa. Duk tsitsi tsitsi da ake yi, tsitsitsin nan, wallahi ku daina magana wai Muslim Muslim. Eh, kun ji taku ta ƙare ba. Muslim Muslim ne ya kawo corona? Ba mu san garinsu ba, ba su hana aiki ba, ba su hana nan da shan mutum ya tafi ba. Ga kunan su malam, na tara ku, na ce to kun ga, na ce corona nan da kuke ji, na ce to kowa yake da wani tsohon cokali ya je wanke ya ɓoye. In kuna da rigar ku ta fara abin nan, ku lallaba ta. Na ce za a biya bashi. Na gaya muku. To wai sai wai Muslim Muslim ne. A'a, corona dai, luwaɗi dai, cin hanci, akalin su, a ce wai mutum alkali a wata ƙasa, wai yau wai hukuncin ya zama a kasa a faifai. Wane, eh, mun san kana da gaskiya, hana ka zaka to, amma nawa zaka biya? A to a tambaye irin su Malam Gwani Manaji. Ba ka da magana gaskiya sai an mata ciniki. Gaya mana ƙasar da za ta ɗauki wannan ta kai gaci. To Allah ya sa a tuba daga cin hanci. Wallahi da cin, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wallahi da cin hanci yayi, wallahi bai isa ya so ya yi darasi na rabbaniyuna ai tarbiyyar jama'a. Wata yarinya ta kwatsa masa ashar, ya ga ana nema a goyi bayan ta ce, a to in haka ne to ni ban kama gabana. Ce masa kai wanda suke ce za su sun goyi bayanta, in ba irin kun da kuke sanin gaba za su ci. Ko ma wannan gwamnan na Allah ne a gani na. Na ce to da Allah ka kama abokin aikinka, ya yadda ko bai yadda ba? Shi da na ce mai ya koma, ya koma ko bai koma ba? Mun samu alheri ai. To dakta malamin hadisi, Allah maka albarka. Malam ya karantar da mu ko kuke yaƙi da bidiya. To lallai ne ku haɗa kanku. Yau ku ga malami kaza, albarkar gwamnati Muslim Muslim, Ahmad Bola Tinubu ya kira malamai, sai gashi duk sharrin da Faransa da Turawa suka kulla mai fada da 'yan uwanmu a Nijar, sanadin gwamnatin Muslim Muslim an kashe. Ni da kaina na je har gidansa na same na ci ranka ya daɗe, ni ma ni ban gane ma shi bane. Aka kai ni ɗakin shi ɗaya ne a zaune a da sai na ga mace a tashi hannu bai ce yana mun addu'o'in alheri. Sai na gano shi ne, na sha ganin sa a hoto. Wato Sai ce, "Sheikh, you sacrifice your life for us." Ya ce, "Ka ba da ranka saboda mu." Ya ce, "To ni abin da na son gaya maka, dan girman Allah kar ka yi faɗa da mataimakinka." Ya ce, "Ka riƙe shi da kyau." Ya ce, "Ni kwamandan musulunci." Ya ce, "In Allah ya yarda, you will not regret." Wani da ya faɗa sai na ji na yarda. Na gama na fito, na ce ni a garinmu da nake zaman bakunci Jos, in mun zo daga Jingir ɗin nan, na ce to ni yau na can nake so in je kwana. Ya ce to zai ba da jirgin sama a dawo da ni gida. Na fito zan tafi, sai wasu na ce, "Ai mataimakinsa ma gashi can a zaune, baka je ka aka ce shi ba." Na ce, "A dan Allah ku yi haƙuri, ni gida za ni." Sai na ga mataimakin shugaban ƙasa a guje da 'yan sanda da sojoji, sai zo ya ce, na ce, "A to babba ya taho, ni ban sauka daga mota ba zai zo." Sai na sauka, sai assalamu alaikum. Ya ce, na ce, "Ranka da Allah ya taimake ku." Allah ta kamanta cika idansa. Ya ce, "Ka sai da ranka domin mu, kuma bai san abin da muka yi da wancan ba." Ya ce, "In Allah ya yarda ba za mu baka kunya." To ni da hakan na yarda. Kuma wallahi tallahi lokacin da nake ce Muslim Muslim ɗin nan, ni ba magana Tinubu nake magana ba, ni ba magana Kashim Shettima nake magana ba. Amma bari gaya maka abu dan ka tuna. Na ce wato ɗan takarar shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa, ka taho Muslim Muslim. Na ce kar ka damu da wannan makam. Na ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka taho Muslim Muslim. Na ce shugaban ƙasa Tinubu, ka taho Muslim Muslim. Ashe shi ma sai dai ba Muslim ba Muslim ya zai bi shi ba. Duk ku je ku tambaye su, na gaya musu. To yau ga Muslim Muslim sun saurari maluma. Ba maluman nan, Allah ya muku albarka. Ni ban je ba, amma shugaba Malam Nasir da shi aka yi. Na ji irin tsayuwa da kuka yi bil amri wa kan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Na ji kuma ansawa da suka yi. To Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ilimi albarka. Su kuma wannan gwamnati ta Muslim Muslim, Allah ya taimake su, Allah ya hana mu bin son zuciya, da mu masu wa'azu da su wanda suke da madafan mulki. Wallahi tallahi ba dan Allah ne ba Muslim Muslim din ba, wallahi da waccan gwiwar da ita ce lokacin watakila tarwatsewar Najeriya. Tun da APC sun rasa inda za su yi ci, yawa PDP sun rasa inda za su ci, ANPP sun rasa inda za su yi ci. Mu kuma ana sauraron wa'azin na ɗebi su malam Nasiru, na ce ku zo mu tafi Maka. Muka je muka yi umara, muka nace musu abin da za mu yi, roƙi Allah, ku ce Allah ya ɗora mu akan daidai. Na ce wallahi dabarar mu ta ƙare. To ni a gani na ya amsa addu'a, ya kuma ɗora mu akan daidai. To mu yi ƙoƙari mu gina. Na yaba malama da suka yi goyon bayan wa'azin nan. Wanda zai ce, to ai wani da yake cewa ai Muslim Muslim din, ai shi dan kaza ne, kai dan kaza. Na ce kai shi me kake yi? Allah ce mana innamal mu'minuna ikhwa. Wayanda suke yan uwan juna na hakika masu imani ne. Da ya ce maka dan izala an ba imani, yawa wata ya zo ya ce maka ai shi ne dan salafiya, in ba imani, rabu da shi. Duk abin da ya ga dama ya kira kansa, in ba imanin nan, rabu da shi. Da haka malama, ku ƙara ƙaimi wa'azin tauhidi, wa'azi akan rayar da sunna, wa'azi akan sanin makamar ibada a fagen rayuwa duka. Da baka da fiƙihu, bayanin nan naka da bai kai haka ba. Haka ne? Da haka Allah ya maka albarka, malam Talha Allah ya maka albarka, wa Nasir Abdul Muhyi Allah ya muku albarka, Maji Allah ya muku albarka. Ina godiya da addu'a Fortune University. Insha Allah za mu ga farin gani. Wani wawa wai ina cewa wai an bani dubu miliyan 16. Ni a sati 5 na kashe Miliyan 70. Kuma ga 'yan izalan nan, ku gaya min inda na zo na ce ku je ku nemo. Kuma ba Tinubu ne ya bani ba, ba Atiku ne ya bani ba. Wannan har cewa ya baka? Allah. Yawwa, ina yaba maka, sanadinka an aiko mana da motocin shinkafa mun raba har Nijar. To ku 'yan cinye shinkafa, eh, yanzu dan Allah, yanzu irin duk inda ka tara su to kaza na shinkafa, alkama, kaza kaza, wa za a tuƙe wa buhu ɗaya ya zauna ya karya saifa ya dinga lauje yana shan miyar da yake so ya cinye buhu? To haɗa mata me ya za a baku abu ku ba talakawa ku cinye? To larabcinka kada ya koma irin nasu Abuja, kar a cikin mutane fa. Ko kuma matasa, Allah ya mana albarka, kuna da mafaɗa. Daidai wannan lokacin ina yaba wa matasa maza da mata a Najeriya da duniya duka.